أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
نعم, الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى, يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكر للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi da muke karanta ayoyin Alkur'ani mai girma. A yau muna rana ta 24 ga wata na Ramadana, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446, wanda ya zama ɗaya da 24 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025, inda muke karatu a cikin wannan sura ta suratul Hud alaihi salam. Za mu tashi a ayoyinta na ƙarshe-ƙarshe, aya ta 114, take cewa wa aqimi salat tarafayn nahari wa zulafan min al-layl. A ka tsaye da sallah tarafayn nahari, gefen rana guda biyu, su ne algadatu wal ashi, sallar safe da ainihin ta yamma, ai ma'ana asub wa zuhur wal asr, asuba da azahar da la'asar, wa zulfan min al-layl, da wani yanki daga dare, ai zulfatin da'ifatin min al-layl, daga dare shine al-maghrib wal isha, salloli dai guda biyar ɗin nan kenan, as-salawatul khams kenan. Saboda haka kai wa'annan salloli, innal hasanatu yuzhibna sayyi'at, kyawun ayyuka suna goge munanan ayyuka ta wurare guda biyu. Imma su kyawun ayyukan su yawa su ainihin a rinjayi munanan, ko da akwai munanan sai zama munanan ba su tasiri ba. Imma kuma Allah daman ya riga da ya yi alkawari, ya ce a ainihin in tasalibu ka ba ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan mutum yana kyawawa, wata bi sayyi'atul hasana tamhuha, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka biyar da mai kyau a bayan mara kyau sai ya goge shi wannan mara kyawun, shi mai kyawun din. Saboda haka to shine Allah subhanahu wataala ke faɗi a nan, kai wa'annan salloli. A malamai suka ce sanadin malaman asbabun nuzul suka ce sanadin saukan wannan ayan, wani mutum ne daga cikin ainihin sahabbai ya je ya aikata abu mara kyau, yana sai da dabino ne, sai wata mata ta zo ta sai ce mata, ai a cikin shago, a cikin gida akwai dabinon da ya fi wannan ma kyau, mu shiga in baki. Da suka shiga sai shaidan ya rinjaye, sai ya sumbance ta. Da ya sumbance ta, da ya fito sai abin ya dame shi, ya zo ya gaya wa sayyidina Abubakar cewa ga abin da ya faru. Sayyidina Abubakar yake cewa ka ɓoye sirrinka, kai ta istighfari, Allah zai gafarta maka. Sai ji bai nutsu ba, sai je gaya wa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya gaya masa bisan abin da sayyidina Abubakar ya gaya masa, ka saba wa Allah, ka daina kuma zuwa kana yayyadawa, da haka kai ta istighfari, Allah zai yafe maka abin da ka aikata. Sai ji dai bai nutsu ba, har ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗi a wannan ayan, A wannan gaba ɗin, a cewa da ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya shiru bai ce masa komai ba. Sai wannan ayan ta sako take cewa wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ka tsaye da sallah, sallolin nan ma'ana guda biyar. Su wayannan salloli guda biyar Allah subhanahu wataala yana yawan mana magana a kansu da yanayin yadda ainihin ake bi da su da kuma yanayin kula da su. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala shi yasa duk inda zai kawo sallah sai ya ce wa aqimis salata, ko wa aqimis salata da zikiri, ko wa aqimis salata tarfain nahari, ko ainihin wa aqimis salata wa atiz zakata. Wurare yan kaɗan ne inda Allah zai maganan sallah bai ce aqimu ba, irin su ainihin illal musallin allazina hum fi salatihim khashi'un, irin wa'annan to nan za ga Allah bai sa aqimis salata ba. To su kuma yakan kawo su ne a maimakon khabar ba amri ba, amma in amri ne zai ce aqimu salata ko aqimis salata, a tsaye da sallah. Saboda ita sallah wato wata aba ce wacce take maganin abubuwa da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya wa sahabbai wata rana, ku bar labari mana, idan mutum iya da tafki a ƙofar gidansa, kullum zai yi wanka a wannan tafkin sau biyar, shin akwai dauɗa da za ta saura a jikinsa? Sahabbai suka ce babu dauɗin da za ta saura. Sai ainihin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya musu, ai lallai to misalin wa'annan salloli kenan. Duk wanda yake yin wa'annan salloli guda biyar a kuma da ka'idojinsu da sharaɗinsu, to ya sani cewa ma'ana yadda ka san mai wanka a wannan tafkin kullum sau biyar, haka ma'ana suke wanke masa ma'ana zunubinsa. Allah ya kawo mana su don su wanke mana zunubi ne. Sannan kuma idan mutum ya yi sallah za ta zama kafara ne ga abin da ya aikata a baya gaba ɗaya. To duka wannan hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana su. Har yake faɗa yake cewa a wani hadisi yake cewa Allah subhanahu wataala ya farlanta salloli, amma ni ya kusata a cikin ku in je in ta da sallah, in sa ta da sallah, in sa wani ya limanci, ni kuma in bi gidajen ainihin waɗanda ba sa fitowa sallah, in kokkona musu gidajen nasu akan nasu. To da haka wannan yake nuna wajibcin sallah da kuma ma'ana ƙarfin sallah. Saboda haka to sallah tana maganin komai. Shine Allah subhanahu wataala ya faɗi a nan, wa aqimis salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl. Ka tsaye da sallah ma'ana a gefen rana. Shi yasa ayan take cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah tana da lokaci wanda yake littafi ma'ana wanda aka yi wa lokaci. Don haka ne malamai ke cewa da ka yi sallah lokaci bai cika ba, ko da da minti ɗaya ne, gara ka bari ka yi ainihin kala'i ko da bayan.